أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana, wato na Asabar, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abunda muka zo maku da shi shine sirrin buɗewa harkoki. Idan ya kasance harkokinka ya taushe, ba kuɗi, ka shiga cikin kunci, ko kana yin harkoki sai kawai a take harkoki ya tsaya, in Allah ya so yadda, ka yi ƙoƙari ka je ka yi wannan sirrin, da yardan Allah za ka samu sukuni kuma za ka samu buɗewa harkokinka da yardan Allah. Wannan sirri mujarrabu ne, yana daga cikin sirrin da ni da kaina ina takama da shi. Domin idan na yi kwana 2 haka aka ce ba kuɗi, idan na yi wannan sirrin yau, gobe, kafin yi kwana 3, insha Allah sai Allah ya buɗe hanya. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci domin shi ne zai kawo dama har mutane da dama su amfana da wannan sirri mai albarka. Da Allah kar a yi wasa da sharing, a yi ƙoƙari a yi mana sharing wannan sirrin nan mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin, ana yin wannan addu'a ne bayan sallah magariba. Bayan sallah magariba. Amma yana da kyau idan za ka fara, ka fara ranar Lahadi. Ranar Lahadi bayan sallah magariba ake fara shi. Ana yin shi bayan sallah magariba, kuma ana yin shi bayan sallah asuba. Ana yin shi tsohon kwana 7. A farko dai ana hidar da sallah magariba, wato ana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba za ka tashi ba, sai ka yi tasbih wanda aka yi bayan sallah. Kana gamawa sai ka ɗau carbinka, ka yi istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah 100, sai ka karanta suratul Fatiha. Suratul Fatiha, wato alhamdulillahi rabbil alamina arrahmanir rahim zuwa ƙarshe, ana karanta kafa 100, sai ka karanta ayatul kursiyu. Ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, shi ma zuwa ƙarshe ana karanta kafa 100. Kana gamawa sai ka daga hannunka, sai ka roƙa Allah bukatarka. Insha Allahu haka za ka yi ma idan sallah asuba ya zo, sai ka kara kamar yadda ka yi a magriba ɗin nan, haka za ka yi idan sallah asuba ta zo. Kana kara yin sallah asuba, ka san ka yi ɗaya kenan. Haka za ka yi shi kwana 7. Haka aka yin sa har tsohon kwana 7. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan aikin za ka sha mamaki yadda harkokinka zai buɗe, za ka yi ta yin walwala, za ka yi ta yin harkoki, ana ta yi maka alkhairi. Kuma in dai harkar kasuwanci kake, sai ka ga harkar kasuwancinka ya buɗe, kana ta samun kuɗaɗe manya-manya da yardan Allah. Jama'a, wannan addu'a yana da matukan tasiri sosai, a yi ƙoƙari a aikata shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu ɗan neman ƙarin bayani.
Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.